Ka san wace ce ki.
Kaya dai sai na sa kuma gwalagwalai sai na ɗaura.
Za ki gaya min ina ke samun wannan kayan. Ba dai kaya ba, yau sai ta fito magana sai ta bayyana.
Sai ki zo ki maƙure ni gaya miki.
Ba zan makure ki ba, wanda ya aje mu zan makure da magana.
Ke dalla niki bari da abin da ya dame ni yanzu da abin da ya dame ni kina kin kishi.
Kullum zan ce gidan nan, na ga ce ni za ki wani da Allah, kin isa ki ce min da Allah, yau ba sai na sani.
Dole dai in kwalliya kuma dole a ganna ɗan care care ba.
Kuma sai na sani. Sai na sani.
Sannu dawo.
Banda zuwa.
Ya aka yi?
Banda zuwa.
Sannan ciwo nake.
Ba da haƙuri ba kan ne karzo mun bara kai aka bani ba.
Tunda dama ka bani awa 8, yanzu ya kamata in faɗa maka abin da ya faru. Dama awa ɗayan da ka bani, kaga awa ɗayan ya cika, ya kamata in gaya maka abin da ya faru.
Dan Allah, dan darajar mahaifanki ki bar maganan nan. Dan darajar iyayenki ki bar maganan nan.
Kai fa ka buƙaci in gaya maka. Shi ma zan gaya maka.
To kuma ni na buƙata ko? Da me ma na ce?
Kai ka buƙata, to yanzu kuma ka janye ka hawa kai, yanzu kuma ka sauka.
Eh to okay. Dan darajar mahaifanki ki bar maganan nan. Dama hawa ne kuma yanzu na sauka. Ko?
Shikenan an batta.
To Allah ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, kamar yadda aka yi mata kaya masu kyau can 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 duk shaddar jikinta, ji agogon hanta, ji sarƙan wuyarta, ni ma sai an yi min. Kullum na daɗa yawo da kaya ɗaya da tsumma kenan, eh, mayafi ɗaya riga ɗaya.
To kina ji na? Kayan guda nawa ne?
Guda 12.
To zan miki.
Yawwa.
Shige mu je.
Wallahi in dai za a yi mata ni ma sai an saboda wannan haƙƙi na ne.
Shige. Kin a'a.
Akan me zaki ci riba biyu?
Kamar ya riba biyu.
Bayan ga naki kuma ki sa miki wani.
Wannan ai haƙƙi na ne. In dai zai miki wallahi sai an mu.
Kinga. Kinga. Kije.
Riba biyu kenan?
Wannan ai haƙƙi na ne.
Riba biyu kenan?
Wannan kayan haƙƙi na ne amma wallahi sai ka mun.
Kinga.
To shi kenan.
Wallahi in dai za ka yi mata sai. Ni wallahi in za ka yi mata wallahi sai ka mun, wannan ba haƙƙi na ba ne.
Ni wallahi na shiga ciki.
To za ka yi mu?
Eh, mutum.